Rayuwa ta yau da kullum, maza da mata miyo kulawa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shiri namu na Daily Life Issues with Amina and Adama. Kamar yadda dai kuka sani, shirin nan namu mai farin jini wanda ke zo muku daga nan Queen Amina TV, inda muke ba ku labarai, shawarwari, karatuttuka daidai gwargwado da ɗan abin da muka sani. Kada ku manta, kun sani har kullum Najeriya ce a gabanmu, Arewa ce a gabanmu. To a yau muna ɗauke da wani sabon maudu'i. Kai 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 kai! Amarya Nafisa ta shirya sosai, ga kuma mama a gefe, ita ma ta hallara wannan studio, za su kalli abin da ke faruwa yau. Wani maudu'i ne muke tafe da shi? To bari mu ji daga Malama Adama ko me za ta ce.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Muna nan dai a cikin shirin naku mai farin jini, Daily Life Issues with Amina and Adama, kamar yadda ta yi bayani. To kada ku manta garzayawa YouTube channel ɗinmu da Instagram da Facebook, TikTok, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi subscribing, ku yi comment, duk wani ƙorafi, duk wani complaint da kuke da duk ku jibga mana, ku yi komai ma dai ba komai. To.
To kun ji kamar yadda Malama Adama ta ce ku yi komai ba komai. Yan jin daɗi.
Ba komai.
Aljanna ta mai rabo ce ko?
Daily Life Issues ta su ce ai.
Daily Life Issues na ku Na'am.
Ta ku ce.
To maudu'in nan namu, kamar yadda muka faɗa, ba zan dai faɗa ba, kun sani. Sai mun dawo, a kasance tare da kofunan shayi don yau akwai magana. Ku dakace mu.
Kamfanoninmu duk su dawo aiki domin inganta rayuwa ta matasa. Mata, mu riƙe sana'a mu ma domin kula da martabar mu. Matsaloli na rayuwar mu mu gyara. Martabar mu ta dawowa. Rayuwa ta yau da kullum kira take yi gare mu al'umma. Mata har da matasa, kira muke yi domin a yo gyara. Rayuwa ta yau da kullum, shirin da zai zo muku a duk sati. Ta social media handle zai zo muku, ku yo saiti. Amina da Adama za su yo gabatarwa, ku yo duba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, da fatan dai an kurɓa shayi kuma kowa ya kama kofin shi ya zauna saboda more tattaunawa da za mu yi. To kamar yadda na gaya muku, maudu'in nan namu na yau shine mai taken infection. Infection kenan. Da na so in ce infection a mata, amma ba a mata ne kawai ba, infection. Malama Adama, idan aka ce infection, me ake nufi ne?
Ana nufin cuta.
Ni ma da na faɗa fa ban san ko me yake nufi ba.
Wato cutar da ta shiga jiki take cutarwa.
Take cutarwa. To jama'a, kamar yadda muka sani, kun dai sani ko da yaushe mata suna fama da matsalar infection. In asibiti ka je wurin gynae, za ka ga tarin mata ko da yaushe infection, infection. Akwai waɗanda ma ke fama da wannan matsala wanda ba sa ma zuwa asibiti, suna zaune gida su yi 'yan jiƙe-jiƙen su su sha, su yi menene su sha. To sai muka hangi wannan matsala babba ce kuma wadda ke buƙata a taimaka ma mutane. Akwai 'yan abubuwan da muka yayumo muku gwargwadon tunaninmu, mu dai kun sani ba likitoci mun ne ba. Amma gwargwadon tunaninmu mun ɗan yayumo muku kuma dangane da ɗan ilimin da aka samu akan experience. To shine muka tattaro yau mu zo mu yi sharing tare da ku, wato kuma mu gaya muku don ku sani abubuwan da za mu ɗauka sabida su riƙa taimakon mu wurin yaƙar wannan cutar infection, wato toilet infection kenan wanda aka fi sani da ke da addabar mata. To Malama Adama, ko da yaushe infection, infection. Shin wa'yanne irin hanyoyi ne kika ɗan yamutso da za su iya taimaka ma mata wurin yaƙar wannan cutar, kuma a san yadda aka yi ta'ammali don a samu a kau da shi?
To, bismillahir rahmanir rahim. Mu dai ba likitoci ba ne ko, kamar da kika yi bayani daga baya. So za mu yi amfani ne da experience ɗin da muke da da kuma shawarwarin da likitoci suke bamu.
Na'am.
Yawwa. To, da farko dai idan aka ce toilet infection, ya kamata ga mai hankali sai ya tunani, okay, an ce toilet. That means kenan daga toilet ake ɗauko shi.
Na'am.
To abin da ya kamata mutum ya fara yi shine, okay, bari to in alakanta shi da mata.
Daman dai
Kamar yadda aka fi manna mana.
Dama eh, mannau.
Wanda yake ba wai infection ɗin nan mata ne kawai yake kama ba, to bari mu ɗauke shi a ɓangaren mata ne to. To in aka ce toilet infection, so abinda ya kamata mace ta yi la'akari da shi, to kenan daga toilet ne infection ɗin. To me ya kamata ta fara yi? Abin da ya kamata ta fara yi shine ta bi hanyar da za ta kula da toilet ɗinta. Yadda za ta daƙushe waɗannan cututtukan da ke cikin toilet ɗin saboda ta hana kanta ɗauko su. To abu na farko, yadda za ki kula da bayi ke mace. Na farko akwai hanyoyi biyu. Akwai chemicals na Turawa da aka tanada don kashe waɗannan ƙwayoyin cututtuka a bayi. Akwai kuma namu na gargajiya. To na Turawa, in aka ce na Turawa, Hypo kenan. Abin nan Izal, Dettol, yawa da dai sauran sunaye, akwai sunaye daban-daban na kamfanonuka daban-daban. So amma waɗannan su ne dai aka fi sani, su suka fi suna. Yawa sai a dawo ɓangaren na Hausa kuma, akwai gishiri, akwai gawayi, akwai toka, tokan murhu.
Tokan murhu?
Eh.
Wannan haɓɗi kenan?
Haɓɗi kenan. A Hausa ku kenan haɓɗi.
Oh, tamu ko?
Eh, to, tokan
To shi kenan.
To idan aka ce Hypo, ya kamata mace a duk lokacin da kika wanke bayanki, aƙalla dai mace aƙalla dai ki wanke bayanki so ɗaya a rana. So ɗaya aƙalla.
Ƙaranci kenan.
Ƙaranci kenan. Zaki ji masu jajircewa suna cewa so huɗu ma, wasu su ce so biyu, in an gama, kafin a yi wanka an wanke, in an gama jiganiya an jagalgala an gama, can da yamma kuma sai a wanke saboda ya kwana lafiya lau da tsafta. So da in ka shiga ko tashin dare shiga bayi, ka san a tsaftace yake. Yawa to idan kika wanke bayanki da Omo kamar yadda aka saba, sai ki ɗauko bokitin ki, ki zuba ruwa isasshe, ki zuba Hypon ki isasshe, ki garwaye, ki yi ma bayin wanka da shi kan toilet seat ɗin, a cikin wurin flushing, a jikin shi, a bango haka duk ki zuzzuba, ki tabbata ya ji ko ina saboda ƙwayoyin cututtukan su mutu. Ko Hypo ko Dettol ko Izal.
Wai wannan hypo ɗin da kike wai kamar hypertension ɗin na hawan jini da ke kama mutum.
Hypo, hajiya, ni dai kake kai ni hypo na wankin bayi, kin duk san shi wani
To yanzu na gane, yanzu na gane, yanzu na gane.
So ga wanda bai da wannan ko kuma ga mutanenmu na karkara da ba su san wayannan ba. Sai ki ɗauko gishirinki, ki kamfata shi cikin ruwa, gishirinki da kika auno, ki zuba da dama a cikin ruwa, ki dama shi, ki ƙara ruwa ya ji sosai irin yayi kaifi.
Yanzu Malama Adama, don kin rena wa mutane za ki ce gishiri da ke tsada, mutum bai samu gishirin da ya sa a miya ba, sai ki ce ɗauki gishiri ya kai a bayi.
Hajiya, lafiya fa uwar jiki aka ce. Idan baki jure sayan gishirin kika kashe wayannan ƙwayoyin cututtukan a bayan ki ba, za ki kwashi dubbannan kuɗi ki je asibiti.
Eh to, akwai wannan kuma. Eh, na gane.
Sai ki ta zarya asibiti, banda kuɗin da zaki kai ma likitoci, kuɗin mashin in daga karkara kika fito, kuɗin je ka dawo, ɗan abin da zaki riƙe don cin abinci da sauransu. Wahalar da zaki wahalar da kanki layin zuwa ganin likita shi kaɗai wani abu ne. So idan kika kiyaye kika jure, da eh an san da tsadar rayuwa yanzu sai a hankali, amma a jure saboda lafiya ita ce ai lamba ta ɗaya ko?
Na'am.
Yawwa, to. So sai ki ɗauko gishirin nan, sai ki zuba shi a cikin bokiti, ki zuba da ɗan dama, ki zuba ruwa, ki sa shi yadda zai kaifi sosai, sai ki kwara, ki kwara ko ina da ko ina ko ina, ki wawwanke. Ga masu masai, wato pit toilet kenan, toilet na rami da ake yi a karkara.
Na gargajiya.
Na gargajiya. Sai ki ɗebo haɓɗi kamar da kika faɗa. Haɓɗi za ki ɗebo wa uwa, haɓɗi dai na murhu.
Haɓɗin murhu.
Yawa to in ki ɗebo shi, in ki
Waɗanda da aka samo itace, an yi aiki da itace, an yi aiki sun ko itace sun ƙone, wannan daga taruwa cikin murhu.
Shi dai.
Shi muka faɗi.
Sai ki tattaro shi, ki sharo shi, ki ɗebo shi, ki taho ki antaya shi cikin wannan ramin bayan ki, cikin salga kenan, ko in ce masai ko in ce pit toilet a turanci, sai ki antaya shi ciki. To wannan tokar za ta taimaka wurin kashe waɗannan ƙwayoyin cututtuka, ta ma ƙara sa bayin ya zagwanye ya ƙara faɗawa. Amfanin toka kenan. Ko ki auno mudunki na gishiri, ki antaya. Ko ki samo garin gawayi. Wurin masu gawayi ana sai da garukan gawayi, sai ki samo garin gawayi shi ma.
To kwatankwacin yaya ne kwatancin?
Ba kwatankwaci, duk wanda zaki iya sawa. In tokan murhu ne, tunda ba sawar shi zaki yi ba, akwai shi. Zuba shi da yawa. Zuba shi da kyau. Gishirin kamar mudu ɗaya ya isa.
To mudun Zamfara, Sokoto ko mudun Kaduna?
Duka.
Kowanne?
Ko na Zamfara ko na Kaduna zaki iya samu. Mudu ƙaramin kwano kenan, tiya babban kwano.
To daidai wane lokaci ya kamata a zuba wannan abu?
Kowane irin lokaci.
Abin da dai ake Kowane lokaci.
Kowane lokaci? To.
Saboda kin ga a ko da yaushe, tunda shi misali tokan murhu ba tsada ne da shi ba, ba so shi zaka yi ba, ana so akai akai ana zuba. Saboda ga masu unhwani da bayi wannan shi salga ɗin, masai ɗin, idan ka tsuguna zaka ji wani tiriri na tasowa. To wannan tiririn fa shi ke tasowa da cutar.
A'a, Malama Adama, ba siraci ne ake ma mutum
Siraci daga cikin bayi?
To na
Ke kika dafa ruwan zafin kika zuba ake miki siraci?
To ai na zata wai saboda yadda
Wannan tiririn shi ke tasowa da ƙwayoyin cututtukan. Kana zaune zaka ji wani tiriri yana tasowa. To in ba a fa kiyayewa, ana kiyaye salga haka nan, to akwai matsala.
Wannan da ganin ta 'yar ƙauye ce. Ita ta san tiririn, da ganin ta 'yar ƙauye ce. Tunda har ta san tiririn. Ni ban san shi ba, ni baturiya ce.
Ƙauye an mafarin birni. Ƙauye an mafarin birni.
To jama'a, kada ku shagala, Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke tattauna akan maudu'in mu ne wanda muka kira da infection ko kuma toilet infection. Hanyoyin da ake ɗan bi da zai taimaka mata wurin yakar wannan cutar ko dakatar da shi. To kada ku gaji dai, ku jira mu tare da kofunan sha ku, bari mu je mu ma mu ɗan kurɓa shayi mu dawo. Ku dakace mu. Jama'a, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, Daily Life Issues ne with Amina and Adama, inda muke kawo muku zantuka akan maudu'in na namu na yau mai taken toilet infection, inda muke gaya muku 'yan hanyoyin da za mu bi don taimaka ma kanmu. To kamar yadda muka abin da mun kwana inda Malama Adama ke muna magana akan yadda ake kula da bayi saboda hana yaɗuwar wannan cuta da hana ɗauko shi. Malama Adama, ki ci gaba.
Yawa, to kamar yadda nake bayani akai, na bayani akan yadda za a yi kula da bayi ko? So abu na biyu shine kama ruwa. Mata mun san mu da ko da yaushe a shiga bayi a kama ruwa, a alwala da sauransu.
Haka.
To abu na farko da mace ya kamata ta yi idan ta je kama ruwa shine ta wanke hannunta da omo. Ki samu omon ki ko hand wash, ba sabulu ba. Omo ya fi penetrating, ya fi shiga, ya fitar da datti nan da nan, yayi breaking grease ɗin. To sai a wanke hannu sosai. In bayan an wanke hannu sannan a kama ruwa. A kula wurin kama ruwan nan kada a yi amfani da sabulu. Ruwa zalla kawai.
Kawai.
Kawai a tabbata ruwan mai tsafta ne. Yawa, to ɓangaren tsarki kenan. Idan mace ta gama tsarki, don Allah a kiyaye, kada da an gama tsarki a je a ɗauki pant a maida. A'a. Idan aka gama tsarki, ya kamata kowace mace akwai ɗan tawul ɗinki na hannu, irin ɗan ƙaramin tawul ɗin nan haka da ake ajewa. Idan kika yi tsarki, ki sa ki wannan tsotse wannan ruwan, ki goggoge ruwan, ki ɗan fifita jikinki.
Part drying kenan.
Yawwa, a ɗan part drying, jikinki ya ɗan huce, ki ɗan fifita jikinki ya ɗan sha iska, wurin ya ɗan bushe, sannan sai ki mai da kamfanki. Saboda wannan dampness ɗin, wannan danshin yana haifar da ƙwayoyin cututtuka sosai. Yawa, abu na gaba kuma da ya kamata mata su kiyaye shine wankin pant. Pant a riƙa wankewa a kowace rana. Kika cire pant ɗinki, ki wanke shi. Sannan muna da wata ɗabi'a shanya pant cikin toilet, ba a so. Don Allah ki riƙa kai panties ɗinki a igiya inda kike shanya kayanki.
A waje kenan?
Eh, a waje. Sai ya sha rana, ranan nan shi ake so, shine the most important. Sai ki ji mata suna cewa "Ba zan kai kan na waje in shanya, mutane suna wucewa suna gani." In baki bari mutane sun ka wuce sun ka gani ba, za ki bari likita ya ga jikinki.
Haka.
Wurin ƙoƙarin warkar da infection.
Ki sami wuri shanya.
Kuɗinki bai huta ba, dan sirrin jikinki bai huta ba da sauransu. Don haka a riƙa kai kamfai a rana a shanya. Idan aka shanya aka ɗauko, a sa dutsen guga a goge don Allah.
Duk dai.
Sosai.
Kwalliya.
A goge ya sha zafi, ƙwayoyin cututtuka su mutu. In baka da dutsen guga, idan kika wanke pan ɗin cikin ruwan ɗauraya, zuba Hypo ko Dettol. In baki da Hypo ko Dettol, zuba gishiri. Ki sa sosai ya abin nan ya ji, ki matse, ki je ki shanya. In ya bushe, ɗauko abin ki ki naɗe. In za ki sa
To ai Malama Adama, sai na ga wasu ma in suka wanke nan take suke sawa.
Da danshin?
Sosai ma.
Subhanallah.
Eh.
To ai danshi da kike gani, akwai ƙwayoyin cututtukan da musamman a danshi suke rayuwa. Da zarar an ce miki abu na da danshi, to ƙwayar cuta na nan a tare da shi.
A'a, ko ni kan ni ga danshi ai zan rayu.
To kin gani, so akwai matsala. Duk inda aka ce miki akwai danshi, akwai ƙwayar cuta. Da haka dole a kiyaye. Sai abu na gaba, masu amfani da, ba wai masu amfani ba zan ce, kowace mace tana amfani da pad.
Ya Allah tsumma ne, kamar yadda iyayenmu na a gargajiyance ake yi a da, ko kuma pad ne na bature. To wannan kyallen da kike amfani da shi, in pad ne ma in menene, ana son a riƙa canzawa aƙalla bayan awa 4. In kyalle kika sa, cire shi, wanke shi, shanya shi a rana. Ki treating ɗin shi kamar da zaki riƙa yin treating ɗin pant, kamar da na faɗa a baya, a sa Hypo, a shanya a rana, a goge. Idan pad ne kuma, bayan awa 4 zuwa 5 cire, yadda ki ɗauko wani ki sa.
A ɗauko wani a sa.
Saboda barin wannan pad a jiki ya daɗe, wasu za su sa pad guda tun safe har yamma. Wannan danshin na jini. Wannan danshin, idan jini ya riga fito daga jikinki, me zai yi? Ruɓa zai fara yi.
Sai Tsima.
Yawwa, in ya tsima ya ruɓa, sai cututtukan da suka girma a ciki sai su ce, to mu koma inda muka fito.
Mu koma mu Daman cutan mu an kai, daman cutan mu an kai, mu koma.
Yawwa. To sai su koma inda suka fito, sai ki ji an fara infection, toilet infection, kaza kaza kaza. To a gurguje wayannan su ne hanyoyin da ya kamata mata su riƙa kiyayewa. Sai bedsheet, don Allah a riƙa canza bedsheet akai akai.
Har da bedsheet shi ma?
Bedsheet sosai ana ɗaukar ƙwayoyin cututtuka. Su abin nan, su cutar fata ne da sauransu, a riƙa canzawa don Allah akai akai. Inserting mata, inserting ɗin abubuwa. Cushe cushe. Don Allah a yi hattara.
Cushe cushe.
Duk su ke kawo mana infection. Wannan wurin bai buƙatar ki cusa mishi komi.
Kayan mata.
Idan kina son ya matse ya zama intact, ki siraci. Ki zauna ki siraci ruwan zafi.
Shikenan.
Darbejiya, Malama Juwairiya, ba zan manta ba, ta yi bidiyo ta koya mana yadda ake kula da harkar matsi. Ki ɗebo ganyen darbejiya ki tafasa shi, kada ki sirka. Ki tafasa shi ki bari ya huce, kada ki sirka da ruwan sanyi. In ya tafasa ya huce, kika sa hannu kika ji ya isa daidai zama, ki shiga ki zauna. Ki zauna ki daɗe a ciki har sai ya huce. Haka shi zai sa ki koma zam, ki koma yadda kike son kanki. So da Allah cushe-cushen nan a kula duk su, yana cikin abubuwan da sosai yake jama mata. Shi yasa kika ji an fi alakanta wannan infection ɗin da mata mata mata. Saboda akwai wasu abubuwa da muke a bayan fage da ke ja mana irin wannan. So da Allah sai a kiyaye. So a gurguje wannan shi ne.
Masu Kayan mata fa za su ga laifinki. Za su ce yanzu ka ga wata hatsabibiya can.
A'a, to ai akwai na sha, sai ka sha na sha.
To shi kina nufin yanzu sam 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 ne na cuce cuce
Ba hana ba. A na cushe-cushe babu, gaskiya a daina.
A daina shi.
A daina.
To.
A daina banki irin na asibitin nan da ake ce ma me lubrication. Me kaman dai haka don saboda santsi da sauransu. Amma cushe-cushe wai matsi duk wani abu a daina. Ruwan zafi ya isar miki.
Na'am.
Na'am.
To Malama Adama, kenan kina nufin dai wa'yanga abubuwa idan aka ɗan kiyaye su zai taimaka.
Sosai zai taimaka sosai. Ai shawarwari ne direct daga asibitoci. Wannan ba wai kawai da ka muke yi ba. Sannan kai kanka idan kai amfani da tunanin kanka zaka ga yes, haka ne.
Haka ne. To da fatan da mutane kuna ji, musamman mata, kun san mu ne me ake ce ma kamfani dabdala kenan, kamfani. To sai mu ɗauki darasi. Kuna jin abin da Malama Adama ke faɗa akan infection. Infection ɗin ya zama fitina. Kai, wannan infection da shi da corona ma iri ɗaya. Duk inda kika duba asibiti da kin ɗan zaga, kina ganin mata ana fama. Ni fa na taɓa ganin wata mata ta kai ga ko zama ba ta iya yi. Wannan infection ɗin ya ci mutuncinta haƙiƙa wallahi. So gaskiya mata mu tashi tsaye mu taimaka ma kanmu. Wani lokaci zaka je asibiti a yi ta ɗaɗara maka allurai da magunguna kana sha. Suna warkar da kai, kuma kai kana ƙara sa ma kanka cutar.
Ƙwarai, kana koma kana ɗauka.
Baka sani ba. Kana koma kana ɗauka saboda
Sai ki ji an ce bai warkewa infection, bai amma ba a bi ka'ida bane.
Eh, sai a ce bai warkewa saboda mu'amalat ɗin. To ko wurin mu'amalat ɗin dole sai an duba an gani. Ya kamata a riƙa kiyayewa sosai. To jama'a, na san kuna jin daɗin wannan zantawa da muke na yau na kan maudu'in mu mai taken toilet infection. Kuma na san dai kai gaskiya Malama Adama ta yi ƙoƙari. Ya kamata ku ɗan aiko kyauta nan Daily Life Issues a ba Malama Adama, don magana ma ai kuɗi ne, ba ƙaramin abu bane. To kada ku manta dai Daily Life Issues na with Amina and Adama akan toilet infection. Bari mu je mu sake kurɓa shayi mu dawo. Ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa Daily Life Issues with Amina and Adama ne, inda muke zuba muku zantuka yau akan maudu'in mu na toilet infection. Yawwa, To, kun sani in zan yi magana sai a ga laihina, amma ban iya shiru sai na faɗa. Sai dai a yi haƙuri da ni. Yanzu ni zan ɗan nima in toha albarkacin bakina kamar yadda na saba yi, nima in ɗan ce wani abu. To, akwai wani fanni da muke mantawa. In an tashi kawai mata ake kallo, to ba mata ne kawai ba. A wannan yaƙin infection akwai su ma maza rawar da za su taka. To idan muka koma the other room, yadda Baba Buhari ya ce can baya, the other room. Ma'amalar aure da ake yi a the other room, akwai 'yan kurakurai da ake samu wanda ke yaɗa infection. Kai, wani lokaci ma maza suke yaɗa infection ɗin nan, sai a yi ta kallo mace ta yi ta wahala. Ina maza suke? Husaini Chamara, Malam Almuhandis, kai Malam Barau na can, kai Malam Ibrahim, Malam Salisu, duka ku tattaru ku saurari abin da zan faɗa. Idan aka je saduwa aure, zan yi muku bayani akan gaban mace, ko in ce al'auran mace, ko har da namiji ma. Akwai gaba, akwai baya. Mun san abin da nake nufi. Akwai ƙwayoyin halittun da ke zama a wuraren nan biyu daban suke. Ƙwayoyin halittun da ke zama a gaba, idan suka je baya ba su da mishkila, don na bayan masu ƙahoni ne, sun fi ƙarfin na gaban. Su sun fi ƙarfin su. So in na gaba suka je baya ba matsala. Amma in na baya aka ɗauko su aka kawo su gaba, to ya zama matsala sosai. Wannan yakan haifar da infection mai muni ga mace. To akan samu irin wannan matsala a wurin saduwa aure. Saboda mi? Ita kwamfuta, wato ta gefen maza, takan sulɓuce wani bi ta taɓi bayan mace. Idan ta taɓa kuma sai a ɗauko ta a mai da ita a gaba. To a irin wannan lokacin ne namiji yakan sa ma mace infection bai sani ba. Shi yasa ni Malama Adama, ba fa kowane likita ya gaya min ba, kada ku ce wai likita. Ni dai a tunanina ne na yi. Naga ya kamata idan za a saduwa aure. Ni a tunanina nawa remedy da na samu shine, Malama Adama, ana iya sa lemun tsami. Kin gane wannan lemun tsami, kin san yana kashe ƙwayoyin cututtuka. A sa shi zuwa baya, a disinfecting, ya ɗan jira kamar minti 5.
A yayin kamar an je tsarki kenan.
Eh, sai idan an san za a sadu, sai a wanke, a ɗan busar da shi ko tawul ko tissue, sannan a zo sada, so that ko da an yi mistake an taɓo bayan nan, idan aka dawo gaba to ba zai zama da illa sosai ba, don ana samun sulɓucewa, ana samun irin waɗannan 'yan kurakurai.
Ai da kika ji musulunci ya hana saduwa ta wannan ɓangaren, akwai hikima babba a ciki.
Na'am. So sannan akwai wani abu, shi namiji idan ya zo ga matar shi yana da sare ya sa hannu ya taɓe ta. A al'aurata wannan duk ana yi. Eh, duk cikin ɗabi'u ne na wasa tsakanin mata da miji. To wurin taɓin nan fa hannu matsala ne. Don hannu akan tattaɓi abubuwa da shi, kuma hannun nan da kuke gani shi ke ci da mu, sannan kuma yana yaɗa cuta sosai. Idan baka iya mu'amala da hannuwanka ba akwai matsala. So yana da kyau ma'aurata kafin su sadu su wanke hannu da omo da ruwa. In case of duk wannan shafe-shafen, taɓe-taɓen ko menene, idan aka zo zai taimaka wurin hana yaɗuwar cuta. Don idan ka ɗauko hannuwanka ka taɓi wani abu kana sa wannan wurin na mace is very delicate. So da ka taɓe ta ka sa mata, yana iya aika cututtuka sun tafi kenan, su je su zama muku bala'i, ku ta zuwa asibiti baka sani ba ashe kai ne. So da kai da ita gaba ɗaya yana da kyau a wanke hannuwa da omo, a kula da kama ruwa, a sa lemun tsami. Ni a tunanina, ban ce dole ba ko wani ya gaya min, ni dai a tunanina ne na yi wannan tunani. Eh, saboda a taimaka wurin kashe cututtukan nan, saboda wurin saduwa wannan wurin yana da rauni sosai. Sannan baya ga haka, Malama Adama, akwai wani kuskure kuma da maza ke yi. Idan kin ga toilet ɗin nan na zama na zamani, idan aka je, kin san yanayin jikin halittar maza, yakan shiga ne fa cikin tukunyar. Idan ya shiga cikin tukunyar, duk wani abu da ke nan fa zai yamo, tunda yana taɓa jikin wannan abu. Idan toilet ɗin nan bai da tsafta, me kika gani? In ya ɗauko daga nan sai ina jangon, sai cikin mace. Shi bai san ko ya yi wannan ya aibata mata ba. Shi yasa kun ga in muka koma ga karatun Malama Adama, tsaftatar da bayi yana da amfani sosai. Tunda halittar su ce haka, ba yadda za a yi, dole a ɗauki matakai da za su taimaka a tsaftatar da wurin nan. Sannan ku maza idan kuka je ku kula, idan ka san kayi haka nan, in ka tashi me ya kamata? Sa omo da ruwa ka wanke Al'aurarka, so da kada ka je ka kai ma matarka jangwam. Haka kuma masu amfani da pit toilet. Na taɓa, Malama Adama, na je wani gidan 'yan uwa. Rigima ta ɗauke ni. Na ce, "Ina bayi?" Aka ce ga bayi can. Na je tiryan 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 na tafi. Ashe akwai wani ciki bai rufe ƙofa ba. Ya zauna yana sha'anin shi. Ina zuwa kawai, Malama Adama, na tarar da shi. Nan da take na ja baya. Amma ko da na tarar, na ɗan ra'aitu ake ta. Na ɗan ra'aitu. Kawai na ga komi nashi a ƙasa. Kuma pit toilet ne, wallahi bai da ko tiles. Ƙasa ne. Komin shi a ƙasa a kwance. To kin ga in ya gama wannan ra'aitu ɗin, da ya tashi
Ya gama ra'aitu.
Da ya tashi ya je, zai je ya aikata, kuma su menene da ke ƙasa, ana fitsari a ƙasa, duk ya kwaso. To irin waɗannan abubuwa, maza kuma kuna yaɗa infection ba tare da sanin ku ba. Ya kamata ku kula. Ya kamata ku riƙa kula saboda yanayin halittar ku, sai kun sa ido sosai, kun tsaftace. Namiji zaki ga ya sa, kin san suna da nasu ƙazanta, ban ce ba da Husaini ke mana ba, ba da ke ba, suna da nasu ƙazanta. Zaki ga wani ya dinga sa miki boxers har na wata ɗaya bai wanke ba. Ko kuma wani lokaci matan da mazan ma sai su ga kamar kayan ciki, su boxers ɗin nan da su kamfai, kamar wai ba dole sai an yi su da yawa ba.
Gani.
Allah, wata in kika ga kayan cikinta ya yi gudan akwati ne. Wani in kika ga boxers ɗin shi gudan akwati ne. Saboda samun su da yawa ma shi ma yana taimakawa wurin tsafta. Tunda akwai su da yawa, in ka cire zaka sa can ga laundry bag ka aje, ka ɗauko wani ka saka. Yana da kyau a riƙa tsaftacewa duk waɗannan abubuwa. So that in baka tsaftace ba, to ka san inda zaka asibiti ne ka sha alluran banza da komi a yi taimaka. Kuma duk kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba, tunda in ka dawo gida har ya wajiya ana infecting. To Malama Adama, ba za ki rasa abin da za ki ce ba kafin in rufe ko?
Mun ɗan tuya mun manta da albasa. Akwai wani kuskure da ma'aurata suke yi a garin sa don amfani da miyau.
Na'am.
Miyau Shine ummul haba'isin yaɗa cuta.
Ƙwarai.
Wannan na infection ɗin. Saboda ƙwayoyin halittun ba ɗaya ba ne.
Ba ɗaya ba ne.
Ƙwayoyin halittan baki daban ne da ƙwayoyin halittan can. So ba zai yiwu a ɗauko na, idan aka ɗauko na ƙwayoyin halittan miyau aka sa a saka a can, sai su fara yaƙi da juna. Kin gane abin da ake ce ma normal flora kenan a turanci. So daban-daban ne wayannan ƙwayoyin halittun. So abin yana jawo infection sosai. Sai su fara yaƙi da juna, sai a rasa, sai ki ji ana
Me ya kamata a use inda ƙila mace.